Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke kawo muku littafin nan mai suna Auren Bazawara, wanda ya zo muku da sabon salo wanda ba ku taɓa jin shi ba, wallafar Fauziya Tasu Umar, wadda aka fi sani da Umma Hairan. Wannan shiri yana zuwa muku kai tsaye ne daga Autar Soya YouTube channel. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu. A episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne inda Muktar ya kai matar tashi Nafisa asibiti domin a gwada ta. Nan aka yi mata gwaje-gwaje, aka tabbatar masa da cewa tana da ciki wata 7. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni. Kallon kallo suka tsaya suna yi tsakanin ita da Muktar, yanayin kallon da yake yi mata. Gani ƙasa na tuhuma ne, gumi sai karyo masa yake yi. Cikin mamaki da tashin hankali ya ce, "Haba doctor, sake gwadawa dai ka gani, ba ciki ne gare ta ba, in ma akwai bai wuce na sati 2 ba." Yanda ya yi maganar ya yi mugun ɗaurewa likitan kai, ya ce, "To malam, ko za ka je wani asibitin ne? Mu dai iyakar sanin mu wannan harka aikinmu ne, kuma na'urar mu ba ta da ƙarya. In dai muka ce akwai, to akwai shi." Yana faɗin haka ya juya ya bar su a tsaye. Muktar ya sake juyowa ya kalli Nafisa, ya kalli cikinta da ya girma sosai, ya juya ya fita a matuƙar kiɗime. Ta jima a tsaye cikin mugun tashin hankali ba tare da ta iya tunanin abin yi ba. Shafa cikin ta yi, wasu hawaye masu zafi suka zubo mata. Ta ce a falo ta tarar da shi yana ta Safa da Marwa. Tana shiga ya nufo ta da sauri, ta rinƙa ja da baya har ya ritsa ta a bango, ya damƙi wuyanta. Ya haɗa kanta da bango ya shaƙe ta, ya ce, "Ki faɗa min uban cikin nan kafin na kashe ki." "Ciki? Ni kuma a ina na samu ciki to?" Dawowa ya fuskarsa babu yabo babu fallasa. Ya riƙo hannunta da ƙarfi ya ja ta suka fita daga ɗakin, ya cilla ta a mota ya shiga ya ja suka tafi. Ba gida suka nufa ba, wani babban asibitin kuɗi suka sake zuwa. Nan ma suka yi bincikensu, suka sake tabbatar masa da cikin ne da ita. Take wani gumi ya fara karyo masa, inda ita kuma take ta sharar hawaye. Tsawa ya daka mata ya ce, "Ba na son kukan munafurci, mu je gida ki kukan da dalili. Wallahi sai ki faɗa min uban cikin nan da aka munafurce ni, aka lulluɓe shi, aka kawo min ke da shi." Yana faɗin haka ya fice da sauri kamar zai tashi sama, amma ga mamakinta, tana zuwa ta tarar ya shiga mota har ma ya tayar ya ja ya fice. Ta bisa da gudu, amma ina, ko kallonta bai yi ba. Fita ta yi tana kuka kamar ranta zai fita, ta tara taxi ta faɗa mata inda za ta sauke ta, ta shiga ya ja suka tafi. Suna zuwa ƙofar gidanta suka sauke ta, ta ciri kuɗinsu ta bashi, ta shiga gidan. A falo ta tadda shi yana ta Safa da Marwa, ta raba ta gefensa za ta wuce, ya finciko ta da ƙarfi ya sauke mata wani kyakkyawan mari a fuskarta da ya sanya ta ganin wasu tartsatsin wuta a idanunta, ya sake haɗa ta da bango ya ce, "Raini da ƙaramin wulaƙanci ne ba zan ɗauka ba. Ki faɗa min uban da ya yi miki cikin nan da kike neman liƙa min." Ɗagowa ta, idanunta na sharara hawaye, ta ce, "Zargina kake yi Muktar, ka yarda ciki ne da ni kenan?" Wani mugun kallo ya watsa mata ya ce, "Kina son ki ce min ba ciki ne da ke ba? Ƙazafi na yi miki kenan, ko kuwa duka asibitocin uku da na kai ki ƙarya suka yi miki? To bari ki ji na faɗa miki, wallahi ba zan yarda ba, ba kuma zan lamunta ba. Nafisa, Allah ya isa tsakanina da ku, kin cuce ni, kin cuci rayuwata. Ciki wata 7 kika lulluɓe shi kika kawo min gidana, wanda na tabbata iyayenki ba su yi miki wannan tarbiyyar ba. Kin zubar da tasu a titi, amma kanki kika cuta. Ki fice min daga gidan kafin na illata ki." Kuka take sosai kamar ranta zai fita, ta riƙo hannunsa ta ce, "Na roƙe ka duk rintsi kada ka raba ni da igiyar aurenka, kada ka mayar da ni bazawara akan wannan dalilin. Wallahi Allah kenan ban taɓa aikata zina ba, na fara sabawa da kai, ka ji, don girman Allah." Ture ta ya wuce ya shiga ɗakinsa, ya jima a ciki yana zagaye ɗakin, ya rasa ina zai sa kansa, zuciyarsa mugun tafasa yake yi, ya rasa ina zai sanya rayuwarsa ya huta. Fitowa ya cikin shirinsa ya wuce ta gefenta tana zaune.
Tana ta aikin kukanta. Yini ta a zaune a gurin tana kuka, tana faɗa wa Allah ya kawo mata ɗauki cikin wannan muguwar jarabawar tata. Wajen la'asar ta miƙe da ƙyar ta shiga kicin ta fara girki. Tana yi tana kuka tana aikin har ta gama. Bayan ta gama ta shiga ɗakinta ta yi wanka. Ga mamakinta sai ta ga cikinta ya shafe, babu alamunsa. Ta rinƙa murna tana yi wa Allah godiya, har da kiran Muktar ta faɗa masa. Bai wani ɗauki abin da muhimmanci ba, ta sauke wayar ta ci gaba da aikinta. Sai kuma me, ta gama shirinta tsaf ta fito daga ɗakinta, kawai sai ta ga Muktar a kwance saman kujera three-seater da wayarsa a hannunsa. Ba tare da tunanin ko damuwar komai ba ta nufe shi ta tsaya kansa, sai ta ga ya ƙara mata wani haske. Zama ta a gefensa ta ja gemunsa ta ce, "Honey, barka da dawowa." Juyowa ya yi ya kalle ta ya yi mata murmushi. Ta kafe sa da daradaran hasken idanunta. Haskensa yana ba ta mamaki, duk da ta san mijin nata fari ne, amma yau ya fi koyaushe. Ganin yadda take kallonsa ya sa shi miƙewa ya ɗaga ta cak ya ce, "A matse nake sosai love, mu je ki bani na ɗan taɓa." Rufe idonta tai tana dariya ta ce, "Allah, jiya ka wahalar da ni, yau ka bar ni na huta. Ka gani, dama na faɗa maka ban taɓa aikata zina ba, ban saba ba." Rufe mata bakin ya yi da nasa ya jefa ta saman gado ya fara zare mata kayan jikinta. Ya kamo boobs ɗinta yana wasa da shi yana tsotsa. Tunda take bata taɓa jin daɗin mu'amala da mijin nata irin yau ba. Yau salonsa ya yi yawa har neman zautar ta yake yi, sai da ta ji hannu sosai sannan ya zara boxers ɗinsa ya fara having sex da ita, musamman wacce 'yan boko suke cewa crazy sex, da dukkan ƙarfinsa yake pumping ɗinta. Yana ihu yana nishi, ita ma tana ihu tana shiɗewa, jin dick ɗinsa take yi har maƙogwaronta yana sex ɗinta. A haka dai ya ci gaba da amfani da ita har ya gama aikata duk abin da zai yi da ita. Nan ya ɗauke ta ya kai ta toilet. Ya haɗa mata ruwa mai ɗumi ya sa ta a ciki, ya rinƙa zura hannunsa cikin gabanta yana ƙwaƙulowa yana fitar da sperm ɗin da ya zuba mata. Sai da ya gama sannan ya miƙe ya fice daga bathroom ɗin. Sai yanzu ta fara jin gabanta yana zafi, ta miƙe da ƙyar ta yi wankan tsarki ta fito ta sanya kayanta ta juyo inda ta gan shi a tsaye yana sanya rigarsa. Ya yi mata murmushi, ta yi ƙasa da kanta. Ya matso ya ɗago kanta ya yi kissing ɗin lips ɗinta, kawai sai ta ji ana buga ƙofar ɗakin. Ta ɗago da sauri ta kalle shi, ya sake faɗaɗa murmushinsa, kawai sai ta ga ya ɓace ɓat. Gabanta ya yanke ya bada wani ras, ta fara dube-dube. Tana juye-juye amma bata ci ko motsinsa ba, sai ƙamshin turarensa da ya fita ya barta da shi. Ƙara buga ƙofar aka yi, ta miƙe jikinta na rawa ta ƙarasa ta buɗe ƙofar tare da ja baya da sauri tana haki tana nuna shi da hannunsa. Tsoro ya cika mata ciki, kayan da wancan ya zo da su shi ma su ne a jikinsa, sai dai bai kai hasken wancan ba. Ajiyar zuciya ya yi ya matso jikinta ya shafa cikinta, cikin tsananin mamaki ya ce, "Ina cikin jikinki?" Tsoro ya ƙara kama ta, ta rinƙa janyewa, ya cafko ta da sauri ya haɗa ta da jikinsa ya ce, "Lamarinki yana bani tsoro da mamaki Nafisa, wai har yanzu wannan azzalumin aljanin naki ba zai bar mu mu samu salama ba? To kuma ya aka yi da haɗa muka je asibiti aka ce ciki ne da ke? Zo mu koma a sake gwada minki." Yana faɗin haka ya ja ta ya fito da ita ya sa ta a mota suka koma asibitin. Suna zuwa aka sake gwadawa aka ce ai yanzu cikin wata 3 ne a jikinta. Nan fa hankalinsa ya ƙara tashi, shi da kansa ya fara tsoron kasancewar cikin jikinta na mutum ne, an ce wata 7 an dawo an ce wata 3, to wanne ne gaskiyar zancen a cikinsu? Komawa suka yi gida, suna zuwa ya shige ɗakinsa, ranar ko abinci bai ci ba. Ita kam Nafisa abubuwa sun zame mata biyu, ga tsoro da fargaba ga abin da ya faru da ita ɗazu, ga wannan masifa da ta tunkaro ta, aure sati 2 an ce ciki wata 7, an dawo an ce wata 3. Hakanan ta kusan raba dare tana tunane-tunane, da ta gaji ta miƙe ta ɗauro alwala ta yi sallah. Nafila tana kai wa Allah kukanta har ta ji bacci ya fara ɗaukar ta. Ta miƙe ta koma gadon ta kwanta har ta fara bacci, ta ji an buɗe ƙofar an shigo, a sake lumshe idonta 2:30 na dare ko me ya.
Ta so shi yanzu oho. Kwanciya ya kusa da ita, ya janyo ta jikinsa ya ce, "Saboda ban zo ba ke ba za ki zo ba? Kin san dai ina buƙatar ki sosai ko?" Ajiyar numfashi ta yi, zuciyarta ta yi sanyi da ta ga ba fushi yake yi da ita ba. Ta share hawayen da ya zubo mata, ya sake shigar da ita jikinsa ya ce, "Ba fushi nake da ke ba, kawai na bar ki ki huta ne." Daga haka bai kuma cewa da ita komai ba, sai haɗa bakinta da ya yi da nasa, ya ɗauki hannunta ya tura cikin boxers ɗinsa ya ɗora saman disc ɗinsa. Ta ja numfashi ta bala'in gajiya ga rashin sabo, har yanzu gabanta faɗuwa yake da mutumin da ya zo ya yi amfani da ita ɗazu. Ita ta rasa wannan wacce irin masifa ce da a bacci take ji ana saduwa da ita, amma yanzu a zahiri da siffar mijinta kuma. Haka dai ya rinƙa sarrafa ta da wani salo da ya fi na ɗazu shiga jikinta. Wannan karan ƙasa ya sauke ta, ya buɗe ƙafafunta. Ya yi ta sucking ɗinta da bakin shi. Daga haka kuma ya gama ya ci gaba da amfani da ita yanda ya kamata. Har ya gama, da ƙyar ya ɗaga ta cak ya nufi bathroom da ita, ya sanya ta a ruwa. Yanzu ma irin ta ɗazu, hannu ya sa yana fito da sperm ɗin. Sai da ya gama ya miƙe ya fice ya ce, "Ina zuwa." Yana fita ta tashi ta yi wanka ta fito ta shimfiɗa sallaya ta ba da farilla ta koma ta kwanta. Bacci ya sake ɗauke ta saboda muguwar gajiyar da ta yi yau, ko breakfast bata iya tashi ta yi musu ba. Kasancewar Asabar ce, shi ma bai wani damu da rashin ganin ta ba, saboda ya sani daga ita har shi ba sa buƙatar ganin juna a wannan yanayin. Da kansa ya shiga kicin ya dafa tea, ya fito ya zauna a dining, zuciyarsa gaba ɗaya a jagule take. Tun jiya ya kasa samun nutsuwa. Yana tea ɗin wajen ƙarfe 10 ta fito, ya ɗaga ya zuba mata idanunsa da suka kaɗu suka yi jawur, ita ma shi take kallo har ta iso gaban shi ta durƙusa ta ce, "Ina kwana, honey?" Ajiyar numfashi yayi ya fito, ta matsa kusa da shi ya janyo ta jikinsa ta zauna a cinyarsa. Ya kalle ta kawai sai ta ga hawaye a idonsa. Ya kwantar da kansa a kafaɗarta ya ce, "Nafisa, me gaskiyar lamarin nan don Allah? Wallahi zuciyata ta kasa hutawa. Jiya ban iya bacci ba saboda wannan tashin hankalin. Me ya same ki cikin dare kike ta nishi? Na zo kuma na tarar da ke kina bacci a ƙasa, na ɗauke ki na ɗora ki sama." Mamaki ne kwance a kan fuskarta, ta saki baki so take yi ta yi masa magana, amma kamar wacce aka ɗaure wa baki ta kasa. Kawai sai ita ma ta ji hawayen suna sauka a kuncinta. Daidai lokacin da suka ji ana buga ƙofar, da sauri ta janye daga jikinsa, ya miƙe ya nufi ƙofar. Yana buɗewa ya ga hajiyansa, da sauri ya kauce ya bata hanya, gabansa na faɗuwa saboda yanda ya ga tana muzurai kaɗai ya isa ya tabbatar masa ba alkhairi ne ya kawo ta ba. Shiga ta yi tana ƙarewa falon kallo, a fili ta ce, "Aljannar duniya, an sai da gonar gado an yi wa 'ya kaya, za a cuce ni a cuci ɗana." Zamewa Nafisa ta yi daga kan kujerar da take ta ce, "Sannu da zuwa, Hajiya." Wata uwar harara ta maka mata ta ce, "Miƙe matsiyaciya azzaluma, ko da yake ba laifinki ba ne, laifin annamiman iyayenki ne da suka lulluɓe kura da fatar akuya suka siyar mana a matsayin budurwar akuya. To wallahi yau a yau in dai ni ce Binta na haifi Muktar, sai kin bar gidan nan, sai ya sake ki, dan ba za a gurɓata min zuri'a da 'ya'yan zina ba." Katse ta yayi da cewa, "Haba Hajiya, ya kike wannan magana? A ina kika ji? Wallahi matata budurwa na aure ta, ni ne na fara saninta." Murmushin takaici ta yi ta ce, "Kai kauce shashasha kai, har ka kai da zan yi magana ka ce mini ba haka ba? To wannan ba tarbiyyar mu bace, kuma da kake maganar kai ka fara saninta, in ji waye ya faɗa maka? To ƙarya ne, ɗinki ne burum burum aka yi ma wawa da kai. Wannan mai kyawun aljanun kyan da ɗa maciji, tun tana shekara 10 ta san maza, kuma uban cikin jikinta shine ya je har gida ya faɗa min cewa na sanar da kai akwai cikinsa a jikin matarka, saboda haka ka bi a hankali kada ka illata masa ɗa. Ɗagowa ya yi ya kafe Nafisa da ido da take ta faman kuka, jikinsa yana wata irin rawa, zuciyarsa na tafasa. Ya kai mata duka da ƙafa, ta sake fashewa da kuka ta ce, "Kada ka zarge ni Muktar, kada ka yarda da ƙazafin nan, wallahi ban taɓa aikata zina ba, bani da cikin kowa a jikina." Wani mugun duka ya kai mata da ya sa ta bajewa daidai lokacin da Anty Amina da Nasir suka shigo gidan. Ya ce, Wannan uban meye a jikinki? Mahaifiyata ce take miki ƙarya ko kuwa ɗan iskan da kuka iskancin da shi ya yi miki cikin shine ya yi miki ƙarya? Sake kai mata duka ya da ƙafarsa. Nasir ya yi wani kukan kura, ya hankaɗe shi, ya nuna shi da yatsa ya ce, "Idan ka ƙara taɓa min ‘yar uwa, wallahi sai ka gane baka da ƙarfi, baka da wayo." Nuna shi ya ce, "Kai ne ɗan iska kai da uwarka, amma mu jinin Jafar Maje Rano babu karuwa, babu ɗan iska. Saboda haka ka yi duk uwar da za ka yi, amma kada ka kuskura ka ƙara kusantar min yayata da wannan ƙazantar." Yana faɗin haka ya juya zai fita, har ya je bakin ƙofa ya tsinkayo muryar Muktar ɗin ya ce, "Dama ka tsaya tun kafin tafi da ita, saboda ba irinta nake buƙata ba. Na yanke igiyar aure na ɗaya da ke kanta. Ba zan taɓa zama da fajira mazinaciya ba. Uwa uba ta lulluɓo cikin wani ƙato ta shigo min da shi gida. Kai ma namiji ne Nasir, za ka iya aurenta, don na lura nan gaba kaɗan kisa za ka fara a kanta." Juyowa ya yi ya kalli Nafisa da take ta kuka tana maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tana kuka mai cin zuciya. Nan da nan ya ƙara hasala ya ce, "Sai me dan ka sake ta? Na ce sai me? Ka rubuta ka ajiye, komai nisan zamani sai na aure ta, sai na goge mata wannan taban baƙin cikin da ka fara ɗanɗana mata, wawa kawai." Juyawa ya yi ya fice a fusace, inda ita kuma Anti Amina tana hawaye ta matsa ta ɗago ta ta ce, "Ba mu taɓa tunanin haka daga gare ka ba Muktar. Idan kana son rabuwa da Nafisa akwai hanyoyi da yawa, ba sai ka yi mata ƙazafi ba. Nafisa yarinya mai haƙuri, tsoronta ma ba zai taɓa barinta ta aikata abin da kuke tunani ba. Kuma ni shaida ce Nafisa ta kawo maka budurcinta, amma babu komi, akwai Allah. Kuma muna fatan hakan ya zama shine mafi alkhairi." Kama ta tai suka fice, ta sa ta a mota Nasir ya ja da mugun gudu suka bar gidan suka nufi gidansu. Sosai kukan da Nafisa take yi yake dukan zuciyarsa, tun da yake bai taɓa ganin ta a mawuyacin hali irin na yau ba. Suna zuwa gidan ya yi fakin, ya buɗe ƙofar motar yana huci ya shiga gidan su Nafisa ya fara kwaɗawa iyayenta kira. Baffa ne ya fito ya ce, "Ya aka yi ne Nasir?" Kallonsa ya ce, "Na rantse da Allah sai na yi shari'a da ɗan iskan mutumin nan. Ya rasa wadda zai wulaƙanta a duniya sai momi na, ya rasa wadda zai yi wa sharri sai momi na. Wallahi sai ya faɗa min, kuma sai ya nuna min uban da ya faɗa masa momi na tana da ciki." Wani irin ɗago kai Baffa yayi yana kallon Nasir da yake ta huci kamar zai ci babu. Hajiyar Nafisa da ke saukowa ta ce, "Me kake cewa Nasir?" Kallon ta yayi ya share hawayen idonsa. Daidai lokacin da su Nafisa suka shigo duk kallo ya koma kanta, abinka da farar fata har fuskarta da wani ɓangare na jikinta ya tara jini. Irin kallon da iyayen nata suke mata ne yasa ta sake rushewa da kuka. Daidai lokacin mama ta fito ta nufo ta tana furta, "Subhanallahi Fisa, me kuma yake faruwa? Me ya kawo ki gida?" Cikin kuka ta zame a ƙasa ta zauna ta ce, "Na rantse da Allah da ya halicce ni ban taɓa sanin wani ɗa namiji ba sai bayan aure na da Muktar, amma wai an ce masa ciki ne da ni a asibiti. Mun je har asibiti biyu, ɗaya sun ce wata 7, ɗaya sun ce wata 3. Sannan tun jiya da rana wani abu yake faruwa da ni. Da rana na fito na gan shi ya dawo har ya mu'amalance ni. Daga baya kuma sai na ji ana buga ƙofar ɗakina, sai na ga wannan ya ɓace. Muktar ɗin asalin ya dawo, sannan haka ma da daddare, kuma da safe yake nuna min ba shi ba ne. Ƙarshe gari na wayewa mama sai ga mahaifiyarsa ta ƙare min zagi, ta sa ɗanta ya sake ni. Na shiga uku na, Baffa ya sake ni, Baffa ya sake ni, don Allah ku ba shi haƙuri, wallahi ba yanda yake tunani nake ba, ban taɓa aikata zina ba, shi ma shaida ne akan haka." Tashin hankalin da iyayen nata suka shiga ba ƙarami ba ne. Babu shiri Baffa ya kira Abba mahaifin Nasir ya sanar da shi abin da yake faruwa. Babu shiri ya shigo gidan, suka ɗauke ta suka tafi asibiti, duk da sun san cewa wannan ba tarbiyyar 'yarsu ba ce. Suna zuwa aka yi mata duk abin da ya dace cancanta, aka faɗa musu ba ta da komai. Zuciyarsu ta yi sanyi, amma duk da haka sai da suka sake kai ta wasu asibitocin aka sake gwada ta, aka tabbatar musu da ƙalau ɗinta, sannan suka koma gida. Haka Nafisa ta ci gaba da zama a gidansu, ba ta rasa komai ba, amma ba ta jin daɗin gidan. Babban abin da yake ƙara ɗaga mata hankali, duk yanda aka so a samu sulhu tsakaninta da Muktar, abin yaƙi. Ƙarshe shi ma ya yi kuka ya kira ta ya ce su haƙuri da juna kawai. Hajiyansa ta ce.
Idan ya kuskura ya dawo da ita, bata yafe masa ba. Ga wata sabuwar masifar da ta sanya ta a gaba, kullum sai ta yi wanka da daddare ko da rana, haka za ta ga namiji ya zo mata da duk siffar mutumin da yake so, musamman ƙanin babarta Habib ko Muktar, ya yi sex da ita. Sex mai rikita mace, sannan ya fice. Wannan abu yana damunta amma ta kasa iya furtawa kowa, kuma duk da haka ita iyayenta magani suke yi mata bilhaƙi, amma abin ya cutura. An sanar da iyayenta duk abin da ya faru tsakaninta da mijinta sharrin jinni ne, kuma idan ba raba ta aka yi da su ba, to ba za su taɓa barinta ta yi zaman aure ba, saboda sun yi mata aure mai wuyar saki. Wanda ya aure ta ɗin yana da naci. Ko a cikin jinsin aljanu akwai harijai waɗanda idan har tsautsayi ya sa suka auri mace, to komai zai iya faruwa, ba za ta iya zama da bil'adama ba, saboda ba ne zai iya abin da jinni zai yi ba. Haka dai ta ci gaba da rayuwarta a gida, tana zuwa makaranta ta kasancewar dama tana level 200 aka yi musu aure da Nasir. Kullum shine yake kai ta, sosai yake bata kulawa, kuma yana ƙoƙarin raba ta da duk wata damuwa. Zuwa lokaci Hanna ganiyar tashan balagarsa, a duniya babu macen da yake jin santa da ƙaunarta da kuma sha'awarta irin mominsa. Ya rasa inda zai sa kansa, gashi masoya sun ƙara yi mata ca don mata ƙi sauraron su, harkar gabanta kawai take yi. Haka har ta ƙara shekara guda a gida. A lokacin ne kuma Habib ya kunno kai. Haka nan take jin tsanarsa, duk da ta san a zahiri ɗin ba shine yake kusantar ta ba. Ya so aurenta, amma Nasir ya rinƙa ziga ta yana faɗa mata ɗan iska ne, ba ita yake so ba, jikinta yake so. Aiko ita ma ta ƙeƙashe ƙasa ta ce ba ta son shi. A shekararta ta biyu ne Allah ya haɗa ta da Bashir. Kasantuwar ya yi binciken ƙwaƙwaf a kanta ya sa bai tunkare ta ba kai tsaye. Gida ya zo ya sami Abba da maganar. Abba ya farin ciki sosai, ya ba wa Bashir damar zuwa su daidaita. To ita ma bata ba shi matsala ba, kasancewar a yanzu babu abin da take buƙata sai aure. Maganin da aka tashi yi mata tsaye aka yi yasa a yanzu sai ta yi sati 2 har 3 Anwar bai kawo mata ziyara ba, balle ya kusance ta. Ita kuma gashi ta fara sabawa da namiji, ya horar da ita zummar namiji, ba ta da muradin da ya wuce kasancewa da namiji. To shi ma nasu wannan dalilin na muguwar sha'awar yayar tasa, kuma mominsa ya sa shi don fara janyewa daga jikinta, saboda ya lura ita har yanzu kallon yaro take yi masa, ba ta jin kunyar cire kaya a gabansa. In dai da under skirt da bra a jikinta, ba ta jin kunyar fitowa daga bathroom ɗaure da towel a ƙirjinta don yana gurin. Shi kuma hakan ba ƙaramin sanya sa a vibrating yake yi ba. So tari idan ya taso daga makaranta, kasancewar ya sami admission shi ma a wata private university da ke garin Abuja, yana dawowa gurinta zai taho ya zo ya kwanta a ɗakinta ya ce, "Momi na, na zo ki bani nono na sha." Ta sha ta yi dariya ta ce masa, "Har yanzu ban yaye ka ba son, sai na yi maka aure sannan zan yaye ka na daina baka nono, ka je ka sha na matarka." Ranar ya jima yana tunanin maganar nan, wai ya je ya sha na matarsa. To shi ai ba shi da matar da ta wuce ta a duniyar nan. Saboda haka waɗannan luntsuma-luntsuma na ƙirjinta su zai murza ya lailaya son ransa. Nan da nan ta ga idonsa ya canza kala, yana wani lumshe su, ya matsa ƙafarsa. Ta juyo ta kalle shi ta ce, "Tashi ka je ka siyo min ice cream." Ajiyar zuciya ya ja mai ƙarfi, ya juya ya yi ruf da ciki ya ce, "Ina cikin wani hali momi, ki bari na dawo daidai tukunna." Bata kuma ce masa komai ba, ta ɗauki mayafinta ta fita. Shi kuma ya yi ta juyinsa yana sukuwa a kan katifa har ya samu ya ji zai yi releasing, ya ɓalle botir ɗin wandonsa, ya fito da joystick ɗinsa mai mugun kauri da tsayi sosai, ya riƙe a hannunsa yana cije leɓe. Ya janyo tissue ya yaga ya yi releasing ɗin a jiki, sannan ya yi ajiyar zuciya ya koma ya kwanta ya fara baccinsa. Duk tunaninsa da mafarkinsa na Nafisa ne, gashi kwance a jikinta a cikin gidansa. A kan gadonsa yana lugugwita tare da matsa mata boobs yana tsotsar su. Haka aka sa bikinta da Bashir yana.
Da mata ba a sa da yawa ba lokacin Nasir ya je Adamawa, cikin ikon Allah kuma aka manta ba a faɗa masa ba. Za su yi waya da ita, za su yi komi, yana narke mata da salonsa, amma Allah ya mantar da faɗa masa an sa bikin. Sai da ya rage saura sati ɗaya har an kawo lefe ya samu labari a gurin Jafar. Ai kuwa hauka kama yi ya yi a wayar yana bala'i, wai ba a ɗauke shi da mahimmanci ba, shekara 20 ba kaɗan ba, ai ya kamata a ringa faɗa masa duk abin da yake faruwa, balle a kan mominsa. Da ƙyar Jafar ya lallaɓa shi da cewa ya yi a daren zai taho, ai kuwa asuba bata gama yi ba ya baro Adamawa ya taho Abuja. Kasancewar jirgin 7 ya bi, gidansu ma ba kowa ne ya tashi ba. Yana zuwa gida jakarsa ya jefar. Ummansa na yi masa magana amma ko bi ta kanta bai yi ba. Ya fice, yana zuwa ya tarar da amarya Nafisa a ƙasa ta fito daga kicin. Yadda ta gan shi ya faɗo a hargitse ya sa gabanta faɗuwa, ta ce, "Lafiya Nasir?" Wani mugun kallo ya yi mata ya ce, "Wato har kin manta wani ɗan iska ya sake yaudarar ki zaki aure shi ko? Saboda kada na baki shawara kika yanke wannan shawarar. Nafisa, ba zan hana ki ba, amma ki sani kin zalunce ni kuma sai Allah ya saka min." "Me yasa Momi?" "Me yasa kin san zaki rinka nesa da ni zaki ke sabar min da kanki? To ki sani idan na mutu ke ce sanadi." Yana faɗin haka ya juya ya fice, ta saki baki tana bin sa da kallo har ya ɓacewa ganinta ta taɓe baki ta ce, "Yaro baka da hankali, wato saboda kai sai na ƙi aure Jamila har ta haihu ni ina nan bani a tsuntsu bani a tarko." Juyawa ta ta shiga ɗakinta ta ci abincinta ta fita, ita da ƙawarta Maryam suka tafi gyaran jiki. Tun daga ranar bata sake sa shi a idonta ba, ashe sake haɗa kayan ya bar Abuja gaba ɗaya akan cewa idan an gama bikin ya dawo, saboda ji yake kamar zuciyarsa za ta fashe ganin yadda ake ta bidirin auren na mominsa. Sati guda aka yi ana biki, aka kai amarya gidanta. Tun a daren farko aka sami matsala, don duk yanda ango ya so ya huta da amaryarsa abin ya gagara. Haka suka kwana suna abu ɗaya, abar tashi ta ƙi tashi ma balle ya sa ran za ya shiga ya yi zabari. Kwana ɗaya, biyu har uku ya koma gidan matarsa, yana zuwa kuma ya ci gaba da harkokinsa da farin cikinsa. Ya dawo gidanta suka fara wasanninsu, ana zuwa matakin ƙarshe abin ya ƙi. Ranar har kuka ta yi masa saboda Allah ya sani a mugun matse take, shi kansa tsananin buƙatar ta yake yi. Kai tafi tafi har sati 2 nan fa suka fara jin haushin juna. Ita tana ganin dama ya san bashi da lafiya ya aure ta, shi kuma yana ganin matsalar ta ce. A cikin sati na huɗu ne tana gyaran falo kawai ta ji mai gadin gidan ya yi sallama. Ta amsa, ya durƙusa ya gaishe ta, ta amsa, ya miƙa mata wata takarda ya juya ya fice. Buɗewa ta ta fara karantawa. "Ki yi haƙuri Nafisa, Allah ya sani ina son ki, amma son da nake miki ba zai bari na cutar da ke ba. Nafisa, na kasa biya miki buƙatar ki wadda na sani kaina da ita kin fi ni buƙatar abin, tun da ke baki da wanda zai baki ko ya biya miki sai ni. Wannan dalilin yasa na yanke shawarar baki dama ki je ki samu wani, ƙila shi zai iya tunda ni na kasa. Ni Bashir Kabir Malumfashi na saki matata Nafisa saki ɗaya. Idan ta sami miji ta yi aure, wallahi na yi sakin nan ina kuka kuma saboda shi ne mafita ya fi alkhairi fiye da faɗawarta cikin wani yanayi da Allah zai yi fushi da ni." Ai bata san sanda ta zube a gurin ba, jikinta yana rawa a sake wata muguwar ƙara, da sauri ta rufe bakinta ta fita. Kanta da kujera ta saki wani marayan kuka tana salati tare da maimaita kalmar shahada. Duk yanda ta so ta iya daidaita nutsuwarta ta kasa. Miƙewa ta ta fara haɗa kayanta a jakarta tana kuka har ta gama, ta ja jakar ta fito ta sa a sabuwar motar da ya siya mata a matsayin sadakinta. Ta fita tana tafe tana kuka har ta kai gida. Ta yi fakin daidai lokacin Baffa yana fitowa, da alamun fita zai yi ya ga tsayawar motar. Sakin baki ya yi cike da tunanin waye a cikin motar. Ganin ba a fito ba ne ya sa shi yin ƙundumbalar nufar motar. Ya sanya hannunsa ya buɗe gabansa ya faɗi. Ganin tilan 'yar tasa ce a ciki ta kifa kanta jikin sitiyarin sai jan zuciya take yi. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel cikin wannan labarin namu wanda ya zo da salo wanda bamu taɓa jin irin shi ba, mai suna Auren Bazawara. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni.
Ina mai tausaya ma Nafisa an zuciyata akan abin da ke faruwa da ita, duk da kowane bawa baya wuce ƙaddara. Muna godiya sosai, ku ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe don za mu ƙara jajircewa don ba ku nishaɗi tare da kawo muku abubuwan ƙaruwa daban-daban. Kada ku manta ku bibiyi shirye-shiryenmu, ga su nan muna kawo muku. Akwai sabon littafin mu Zama da Kishiya. Akwai Bankaɗa wanda ya kasance true life story ne. Akwai Hassana da Usaina, labari mai taɓa zuciyar mai sauraro. Sannan akwai Wacece Ni Sanadin Kukana. Bayan haka akwai littafin Najib, littafi wanda ya haɗa soyayya, ƙiyayya, yaudara da tsantsar munafurci da sauransu. Gaba ɗaya sun zo muku cikin Autar Soyayya YouTube channel ne, kamar su Rikicin Aure Na da Samira. Akwai Waye Silar Lalacewa Ta. Turƙa shi, kar ku bari a baku labari, ku bibiyi shirye-shiryen nan namu, musamman Bambancin Soyayya da Sha'awa. Sannan kuma akwai Uwa Uba Tsakanin So da Soyayya. Bayan su akwai shirinmu na Kisoshin Annaba 25 wanda aka ambace su Alƙur'ani mai girma. Muna godiya sosai ga waɗanda suke mana ƙoƙarin yin comment a koda yaushe, muna jinjina muku.